Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashan Arewa TikTokers, tasha da take kawo muku labarai akan abin da ke faruwa a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. To fa wata sabuwa, makarantar Ummu Salma Islamiyya da ke unguwar Mubi, Ƙofar Nasarawa, jihar Kano, ta zargi fitaccen ɗan wasan barkwancin nan na masana'antar shirya fina-finai na Kannywood Baba Ari da dukar wata malamin makarantar na Islamiyya. Malama Safiya Nasir ta ba da labarin abin da ya faru, inda ta bayyana cewa tana cikin aji tana biya musu karatu, sai yarinyar Baba Ari da ke cin cingam tare da wata ɗaliban kusa da ita. Malamar ta ci gaba da cewa sai a musu magana su daina cin cingam su ƙi. Daga nan sai a ce su tashi su biya karatu, nan ma su ƙi tashi su biya karatun. Daga nan ne sai malaman ta ɗauki bulala ta daki na kusa da yarinyar Baba Arin. Ita kuma yarinyar Baba Ari mai suna Hafsa ta ƙi yadda a dake ta. Bayan da yarinyar Baba Ari ta ƙi yadda a dake ta, sai su sa'insa da malama. Daga nan ne kuma malaman ta rufe ta da duka. To daga nan ne sai yarinyar Baba Arin ta zube a ƙasa wanwar kamar mai aljanu. Malamar ta ci gaba da cewa tana cikin tafiya, sai ga Baba Ari nan ya zo yana cewa, "Ke Hafsa, waye da keki? Wace malamar ce ta da keki?" Ana faɗa masa kawai sai ya janyo malaman ya kifa mata mari, ya fara taka bayanta da takalmansa. Hukumar makarantar dai ta ce ba za ta yadda ba sai ta ɗauki mataki. Freedom Radio ta ruwaito cewa da aka tuntuɓi Baba Ari a ɓangaren shi ko me zai ce akan wannan lamarin, Baba Ari ya bayyana cewa ya yi kuskure kuma ya amsa laifinsa, inda ya ƙara da cewa ya gana da mahaifan Malama Safiya kuma ya ba da haƙuri. Sai dai kuma Baba Ari ya yi rantsuwa da Allah cewa shi bai dake ta ba, inda ya ce gefen ɗan kwalinta kawai ya daka. To wannan dai shine abin da ya kaya tsakanin Baba Ari da malamin makaranta bayan da ta daki yarinyar shi, inda zuciya ta kai shi ya aikata abin da kuma yake da na sani. To wannan dai ya riga da ya faru, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta na gaba, ya sa kuma abin ya tsaya iya nan ba sai ya je gaba ba.